Karo na 12 kenan da ƙungiyar ANJMC suke mika kyaututtuka na tallafawa al'umma a ƙasar Jamhuriyar Kamaru, imma musulmai da ma waɗanda ba musulman ba, domin cimma burinsu na haɓaka danƙon zumunci da ke tsakanin al'umma gabaki ɗaya. Sai dai wannan karan shugaban ƙungiyar Alhaji Mahmud Yakubu ya gudanar da tallafi ne ga al'umman musulmai a cikin azumin watan Ramadana, wanda ake neman tabariki daga Allah subhanahu wa ta'ala. A daidai wannan lokacin da yi kafin miƙa wa duk al'umman da suka taru a farfajiyan da Alhaji Mahmud Yakubu ya kira al'umman, sai da babban mataimakin limamin birnin Duwala da kewaye, Sheikh Malam Aminu, ya gabatar da addu'a domin mika godiyarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma matashi kuma haziƙin ɗan siyasa Alhaji Mahmud Yakubu, wanda ya gayyaci ɗimbin al'umma domin tallafa musu a yayin da al'umma suke cikin wani hali na gudanar da azumtan azumin watan Ramadana.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah vous a accordé la richesse et il dit : tout ce que vous redonnez, Allah vous le rendra.
Daga bisani sai aka kira Alhaji Mahmud Yakubu ɗin domin ya zo ya mika godiyarsa ga sauran al'umma da kuma irin ayyukan da ƙungiyar ta matasa musulmai na ƙasar Jamhuriyar Kamaru suka gudanar tsawon shekarun da suke gudanar da ayyukansu a ƙasar ta Kamaru baki ɗaya. Ne Alhaji Mahmud Yakubu ya mika godiyarsa da kuma sanar da al'umman musulmai cewar irin waɗannan ayyuka ba za su gajiya ba, za su ci gaba da yi domin tallafawa al'umma, saboda irin jajircewa da musulmai suka yi suna yi musu addu'a, wannan shi yake ba su ƙwarin gwiwa da kuma gayyatan manyan kamfanika domin su haɗa hannu ko su haɗa ƙarfi da ƙarfi wajen tallafawa al'umman na birnin Duwalan da kewaye har ma da ƙasar Jamhuriyar Kamaru baki ɗaya. Cikin manyan katafaren kamfaninnikan akwai katafaren bankin nan na CCA da kuma babban gidan man nan na ƙasar Jamhuriyar Kamaru Bocom da kamfanin nan na Zimako Salon, haka zalika da waɗansu kamfanika daban-daban. Daga nan ne sai ɗaya daga cikin wanda wannan ƙungiyar ta matasa musulmai a ƙasar Jamhuriyar Kamaru ta yi hoɓɓasa wajen bashi ƙwarin gwiwa, musamman shi madugu uban tafiya Alhaji Mahmud Yakubu, anda ya dinga tallafawa shi wannan matashin tun daga mataki na farko har zuwa matakinsa na ƙarshe. A halin yanzu kuma ya zama babban darakta a kamfanin Dangote Cement da ke can arewacin ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Shi ma ga abin da ya ce a yayin da yake shaidawa da irin ayyukan da Alhaji Mahmud Yakubu ɗin ya yi masa.
Jama'a, barkanmu da haɗuwa wannan fada. Ina yi ma kowa da kowa maraba da zuwa. Sarakanmu waɗanda suke manyanmu duka, ina yi muku marhaba da zuwa wannan guri. Kuma ina daɗa godiya, ina yin godiya da abubuwan da Alliance Nationale des Jeunes Musulmans du Cameroun suka yi a rayuwana har ya saka ni yau na iso inda nake. Donc ina gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba su wannan vision ɗin, suka kawo ɗan taimakon da suka zo. Sai wannan magana da nake gaya muku, en 2005 na samu BEPC, Alliance suka bani prix, ya saka ni na yi orienting choix na, na mai da hankali a karatu, na ci gaba da karatu, yau ga inda nake. Donc wannan abubuwan da suke yi abu ne da yake nan très important, wanda dole kuma za mu ci gaba da yaɗa wannan abubuwan. Shi yasa nake kira ga président Alliance ya yi partager vision shi. Ban san ya ake kiran vision da Hausa ba. Ya yaɗa mahangan shi, parce que yana da vision mai ƙarfi, mai idan duka na nan a kan shi shi kaɗai, abin zai isa ya tsaya ko da wani lokaci. Amma idan ya yi partager da sauran ɗin, abin ya isa a daɗe ana amfanuwa da shi. Don wannan ne maganan da nace zan kawo nawa jawabi a nan. To.
Daga nan ne sai aka kira al'umma ɗaya bayan ɗaya, limamai, sarakunan gargajiya da kuma na musulunci, da 'yan siyasa da kuma sauran manyan mutane da sauran al'ummai domin mika musu wannan tallafi. Kuma mata ma ba a ba su a baya ba wajen karɓan kwalban gas wanda kamfanin gidan mai na Bocom suka mika wa matan na musulmai, musamman mata ɓangaren sarauniyar mata na birnin Duwala da kewaye, Hajiya Ashmet, wanda ta zo da tawagarta, kuma an miƙa mata duk abin da ya cancanta domin ta ba wa mata iyayenmu.
Babban limami a birnin Duwala, Malam Salihu Maigora, shi ma ya nuna farin cikinsa kan wannan tallafi da Alhaji Muhammadu Yakubu ya mika wa al'umma.
To na farko dai muna gode masa, Ubangiji Allah ya buɗe masa, kuma Allah ƙara arziki. Kuma ya san cewa Allah yana cewa wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. A duk abin da mutum ya ba da wani ya ciyar, to Allah zai mamaye masa fiye da inda ya bayar. Kuma manzon Allah ya ba mu labarin cewa a duk rana akwai mala'ika guda biyu wanda ke sauka wa kowa a ranar duniyar nan. Yanzu haka nan kamar kai haka nan Allah sauka masu. Yana cewa Ubangijin Allah ka maye wanda ya bayar. Wannan kuma yake cewa Allah ka kurta wanda ya kunci bai bayar ba. Su haka duk da shi ya bayar, to Ubangijin Allah zai ninka masa. Su haka muna fatan wannan abu ya ci gaba, Allah sa albarka ciki. Ubangijin Allah kamar da ya muka mana haka nan, shi kuma bayansa shi ma Ubangijin Allah in baya nan, Ubangijin Allah ya bashi wanda zai kyau bayansa. To haka muna masa godiya, Allah saka alheri.
Ɗan siyasa kuma turaki a masarautar Hausawan Duwala, kazalika mai faɗa aji a birnin na Duwala da kewaye, sannan memba a kwakwalwan jam'iyyar RDPC ko CPDM, haka zalika ɗaya daga cikin masu tafiyar da harkokin mulki a birnin na Duwala, ya yi ƙarin haske da kuma nuna godiyarsa kan wannan tallafi da aka bawa al'umma musulmai kuma suka hallara domin miƙa musu.
Muna matukan farin ciki da jin daɗi na kasancewar mu a wannan babbar rana. Kamar da kuka shina, duk shekara muna ƙoƙari tare da goyon bayan kamfanoni da abokan arziki wanda suke goya mana baya, sannan mu ma mu ɗan sa hannu a ju don mu taimaka ma al'umma da wannan ƙungiyar namu na matasan ƙasan Kamaru. Alhamdulillah, ba abin da za mu ci sai dai mu gode Allah, mu gode wa kuma al'umma gabaki ɗaya waɗanda suka zo suka halarci wannan taro kuma muka musu wannan kyauta suka karba. Allah ya saka mana da alheri gabaki ɗaya, Allah ya sa muna daga cikin zababbun wannan wata. To wasu sun yi magana sun ce mun yi shekara 2 ba mu yi wannan abin ba. To saboda haka ka san masu yawan magana da suke yawan surutu, mun bar musu shekara 2 ko za su zo su wani abu a bayan mu, mun ga ba su yi komai ba, shi sa muka dawo muka ci gaba da tafiya. Za a tafi tafiya, muna jiran su ma in jirgi nisa su zo, za mu shiga tare da su, mu tsira tare, mu tafi tare saboda taimakawa al'umma.
A halin yanzu dai sama da mutane 500 ne suka samu wannan tallafin a birnin Duwalan da kewaye, kuma kowa ya mika godiyansa ga shi Alhaji Mahmudu Yakubu din akan irin ƙoƙarin da yake yi na tallafawa musulmai da ma waɗanda ba musulman ba. Gaba ɗaya jimilla kuɗaɗen da aka tallafawa al'umma ta ɓangaren karatu da kuma tallafi na kayayyakin masarufi sama da karo 12 ne wannan ƙungiya take ƙoƙari na tabbatar da wannan aikin a ƙasar Kamaru baki ɗaya. Da aka yi kiyasi dai sefa miliyan 70 kenan wanda aka bawa al'umma tallafi. Sai dai a wannan lokacin sefa miliyan 9 ne aka sayi kayayyakin abincin da kuma abubuwan da aka bawa al'umma a wannan katafaren zauren da Alhaji Mahmud Yakubu din ya kira al'ummarsa domin miƙa musu tallafin na watan azumin Ramadana mai alfarma kuma mai albarka.